Dan ma Allah yakan yafi da yawa. Ma'ana yanzu abubuwan da Allah yake jarabtar mu su na fitina saboda zunubanmu ne. A ƙa'idan jarabawa ya kamata ya fi haka yawa. To amma kawar da kai da Allah yake yi to yasa zaka ga fitina bata kai bata wato ainihin yawa ba. Yanzu ba muna fama da bandit a Najeriya ba, ana fama da yunwa. To a irin zunubin da muke ma Allah ya kamata wato ainihin azabar tafi haka. Ya kamata azabar tafi haka. Ma'ana a irin ma abin da yake faruwa, mu ma gode ma Allah ta takaita haka. Fatan dai ai ta roƙon Allah kar Allah ya sa ta wuce haka. Allah ya takaita ta. Domin idan abin ya ci gaba da tafiya saboda zanubanmu, to za a kai matakin da kaɗan ne daga cikin mutane za su tsira. To ko yanzu ɗin ma ya kaɗan ne ke tsiran, ko ba haka ba? Tunda fitina yanzu waya bata shafa, in bata shafe ka ba, to da ikon Allah ta shafi wani naka ko wani wanda ka sani. Fitina ce wacce kusan ba wacce ta bari, ba haka ba ne? To irin wa'innan fitintunan da suke tasowa, dan ma Allah yana yafe da yawa daga cikin abin da muke yi, sai kawar da kai. Yanzu ko yau a hanyar Abuja kwanan a yau ɗin nan an sace mutane adadin su ya kai 22 yau ɗin nan. Suna ci gaba da cin karensu babu babbaka. Yanzu akwai wani bidiyo da na gani, ina ga daga jiya zuwa yau ne, sojoji ne aka kashe sun kai guda 10. Sojojinmu duk gagawansu na akwankwance. To ka duba yadda fitina take. Idan ya zamanto fitina za ta iya wuce, fitina bata ba kowa ba, wannan fitina bata ba kowa ba. Babu wanda da babba da yaro da kowa da kowa da ɗan siyasa da jami'an tsaro bata bar shi ba. Ai fitina ta kai fitina. To yanzu me mafita? Mafitar tana cikin wannan watan insha Allah. Haka bayi ya kamata a wannan watan kowa ya mai da hankali. A lokacin da kake yin buɗe bakin nan, ka kammala, ka yi addu'a Allah ya kama Najeriya zaman lafiya. A lokacin da kake cikin azumi kafin ka yi buɗe baki, ka yi addu'a Allah ya kama Najeriya zaman lafiya. Sannan shugabannin da suke so su shugabance ku, ku yi addu'a Allah ya kawo wanda suke tausayin ku, kuke tausayin su. Wanda kuke son su suke son ku ba, wanda kuke son su ba sa son ku ba. Domin son maso wani ai wahala ne, ko ba haka ba? Shine kusan abin da aka jarabce mu da shi, son maso wani ne. Muna son su amma su ba sa wa, ba sa son mu. Domin ai soyayya ce ta sa har muka iya zaɓen su. Inda ba ma son su ba za mu zaɓe su ba. Sannan a irin sadaukarwar da muka yi, su sun kasa ba mu irin wannan sadaukarwar. Ko kun bayyanta? Irin sadaukarwar da muka yi, wasu mu sun mutu. Dalilin wa? A tabbatar da su a matsayin shugabanni. To ya kamata a ce irin wannan sadaukarwar irin ta su ma za su yi mana, ko da za su rasa ransu kamar yadda mu ma wasu mu suka rasa ransu, domin su kare rayukanmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. To da zaran an samu shugabanni masu son ku, kuke son su, to an gama, matsala ta kare. Matsala ta kare. To amma duk wannan abin da kake gani wata hayaniya ko waye duk ba za ta kawo mafita ba. Saboda hayaniya an daɗe da yinta. Shekara nawa muna hayaniya? Amma mai canza? Kaga abin da zai iya canzawa menene? Addu'a. Addu'a. To duk lokacin da bayi suka koma ga Allah suka yi ta addu'a, to za ka ga Allah ya kawo sauƙi. Allah ta'ala ya kama da zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya. Allah ya amintar da mu, Allah ya shirya da shugabanninmu. Allah duk wanda yake nufin ƙasarmu da rahama, Allah ta'ala ka taimake shi ko a ina yake. Shine kawai addu'a mu, duk wanda yake so zai gyara ƙasar nan, Allah ko daga wace kabila yake, kai ko daga wace addini yake, Allah ka kawo shi. Duk wanda kuma yake so ya ruguza ƙasar, Allah ko a wace kabila yake ko a wace addini yake, Allah ka ba shi dama. Wannan shine addu'ar da za ku riƙa yi a kodayaushe. Kuma ko zaɓe za ka je, kana da wanda kake so ka zaba, ko ba haka ba, ba wanda zai hana ka. Amma idan ka je zaɓen nan, na farko ina ba da shawara tun da zuwan wannan 2023 ba, shawara biyu nake bayarwa.
Shawara na farko, idan ka je dangwala ƙuri'a, wanda zaka dangwala mawa a tunaninka shine wanda kai kake ganin zai kama mafita, sai ka ce, "Ya Allah, Allah, a tunanina shine zai kama mafita, amma Allah, idan ba shi bane, Allah ka ba mu wanda zai kama na mafita." Kar ku dage ku ce sai wanan nan ya ci. Idan kai wannan addu'ar, Allah ya duba ya ga zaɓin shi kake wa kake nema. Na biyu, a yi istikhara. Da 'yan takara sun fito, kun rasa wanda za ku zaɓa, ku yi istikhara. Wannan istikharan kowane musulmi ya yi shi. Istikharan shine, ya Allah, cikin 'yan takarar nan da suka bayyana yanzu, ba party biyu bane shine the most popular party, PDP, APC? To nan sun tsayar, can sun tsayar. Ya Allah, tsakanin wa'innan da suka tsayar da wani da wa'incan da suka tsayar da wani, ya Allah, muna neman ka ba mu zaɓinka wanda zai zamanto alheri ne ga da rayuwarmu da addininmu da kuma zaman lafiyar ƙasarmu. Wallahi ka koma, idan ka zauna ka je cikin dare kai nafila raka a biyu, ka tashi ka gaya ma Allah wannan. Da ran da zaka je zaɓe, sai Allah ya kimsa ma a zuciyarka wanda zai zama alheri gare ku, kuma da yardan Allah shi su yi nasara. To yanzu ya wuce duk wata zaɓi da kake tunani kana da shi, matsalar Najeriya ta wuce wannan. Tambayan da ya ko? To amsar tambayan ka shine, a irin ƙasa irin tamu ta Najeriya, ai kun ga da abubuwa ke tafiya. Ƙasa ce wacce take da tsarin cewa ba musulmi ba zai taɓa mulki shi kaɗai ba. Mun gane? Duk da dai ana cewa tsarin karɓa-karɓa baya cikin constitution ɗin ƙasa, amma dai kuma da ƙarfi da yaji an mai da shi haka. Ko ba haka ba? So abin da ya sa na faɗi wannan maganan cewa ko daga wace kabila yake ko daga wata addini yake shine, dalili na shine, idan kuka duba waɗanda muka fi cutuwa da su a yau, su waye? ‘Yan uwanmu musulman ne. Duk wa'innan abin da kaga ana yi mana, ‘yan uwanmu musulmi ne ke yi mana. Amma kuma ba dalili bane zai ce a'a an ba makafiri ƙofa. Amma abin da yasa na faɗi wannan hadisin da annabi ya ce Allah yana iya taimakon al'umma koda da kafiri ne, addinin sama Allah yana iya taimakon ta koda da kafiri ne. Ko kun bayyana? To shi yasa nayi wannan magana. Idan Allah ya ga dama zai ɗauko kafiri ya bashi kuma ya gyara ƙasa, zai iya yin haka. To amma addu'an da muka yi, in Allah ya karɓa, ai mu mun fi son musulmin ya gyara ƙasa. To amma ni na kashi ne a babin a bar ma Allah wa zaɓi. Yanzu misali, ba akwai Mandela ba? Mandela bai rayuwa a cikin Afirka ta wannan, a cikin menene, South Africa ko? Mandela ya bar tarihin da har yau ya ƙi goguwa, kuma tarihi mai kyau ya bari, kuma har yau ba a samu shugaba irin Mandela ba. Haka ne? Saboda kasancewan kuma gashi Kirista ne, amma kaga irin abin da ya yi wanda dukkan musulmi da wanda ba musulmi ba sun amfana da abin shi. To akwai kafirai waɗanda suke, duk da kafiri ba zai daina ƙiyayya akan addinin ka ba har abada, Allah ya faɗa haka. Kuma har abada Allah ya nuna cewa idan akwai musulmi ku ajewa kafiri, ku ɗauki wa musulmi. To amma kar ku gajiya da yin addu'an cewa Allah ya za a mana mafi alheri, ko a wace kabila yake, ko a wace addini yake, tunda har ka ƙasar take cewa musulmi ba zai mulki shi kaɗai ba. To tunda ya zama musulmi ba zai mulki shi kaɗai a ƙasan ba, to kuna da buƙatan ku yi addu'a. Dole kokin ko kun so akwai ran da Kirista ne zai shugabance ku. To tunda ya riga ya zama kamar yadda Laraba suke cewa, iza ma ja'a ala budda bihi fa marhaban bihi. Duk abin da ya zamanto ba makawa sai an yi shi, to sai ku karɓa kawai, sai ku roki Allah wa sabati. To shine maganan magana ta. Amma ba na nufin cewa wai a fifita wa kafiri akan wa musulmi. Domin yanzu ko da ma kaddara ka ce a'a, dama ta bayar da za a iya ci gaba musulmi ya ta mulki, kafiran nan ba za su ba ku zauna lafiya ba. Don yana ma daga cikin dalilin da ya sa yanzu ɗin ake ci mana tuwo a ƙwarya, saboda ai musulmin ne ke mulki, ko ba haka ba ne? Musulmin ne bi kuma abin da suke so su nuna, suna so su kyamatar da ku ƴan uwanku musulmai. Yanzu kuma wani abin ya yi tasiri ko bai ba? Shine zaka ji mutum yana cewa to ƴan arewan ma me suka mana, musulman ma me suka mana?
Kuma wannan abin shiri ne don a kyamatar da kowa ‘yan uwanku musulmai. Amma kuma me an ce kuma sai bango ya tsage ka gari ke samuwa. Ai da na ɗan gari ake cin gari, su ‘yan uwan namu ne, su ne suke ba da ƙofar da za a wa. Yan sai ga musulmi ya hau yana nema ya hana addinin Allah. Musulmi. Amma sai ga kafiri ya hau ya ce kowa ya addininsa. Har ma kuna da yancin da za ku yi ƙorafi. Amma za ka maya ka faɗa cewa musulunci ya fi cutuwa a wannan lokaci sama da lokacin baya. Al'umman musulmi da musulunci sun fi cutuwa. Wannan shine halin da ake ciki. Allah ta'ala ya kawo mana mafita. Allah ya mana tawfiki. Ina fata wanda ya tambaya amsa shi ta fita. Yawwa, wannan shine jawabin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.